أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratul Nur. Mun iso inda Allah maɗaukin sarki ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
To Allah ya ce alam tara, baka ga cewa annallaha lalle Allah ba yusabbihu lahu man fis samawati, duk waɗanda ke cikin sammai, wal arli, da waɗanda ke cikin ƙasa. Ana an yi amfani da man wanda ke nuna al'aƙil, abu mai hankali, ta galiban aka rinjayar da su akan waɗanda suke mala ya aƙilu, abinda bai da hankali kamar dabbobi da ƙwari da dai sauransu. To shine aka ce baka ga cewa Allah waɗanda a cikin sammai da waɗanda a cikin ƙasa suna tsarkake Allah ba. Daga cikin tsarkake Allah akwai yin sallah, ita ma tana cikin tasbih. Akwai ma mafi yawa aka ambaci sallah da suna at-tasbihu. Waɗayar haka kuma da tsuntsaye, jam'ina na ɗa'ir tsuntsu, safat, ai ma'ana suna masu shimfiɗa fikafikansu ko suna damƙe su a cikin sararin sama, su ma suna tsarkake Allah. Kullun dukkansu da abin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, ƙar alima Allah ya san salatahu, abinda a sallarsa, wa tasbihahu, da tsarkakewarsa. Wallahu alimun, Allah masani ne bima yaf'aluna, ga abin da suke aikatawa. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
To walillahi mulku samawati, mallakat duk abin da a cikin sammai, wala arli, da abin da a cikin ƙasa, ai ma'ana taskokinsu na arzikinsu da tsirrai, duk gaba ɗai mallaka su ga Allah yake. To sannan ƙarshe wa ilallahi da masiru, makoma ga Allah take a ranar alkiyama, ya yi hisabi ga duk abin da an ka aikata. Na.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Na to aka ce alam tara, har wa yau baka ga cewa annallaha lalle Allah yuzji sahaban yana kora girgije, giragizai suna tasowa cikin sauƙi, su mayu allifu, sannan Allah ya harhaɗa bainahu tsakanin wancan girgije da wannan, tsakanin wancan girgije da wannan, a haɗa su su zama abu ɗaya. Su mai ji alhu rukaman, sannan Allah ya sanya shi rukama, ai wani saman wani, wani saman wani, shi amana rukama. Fatara laudaka, za ka ga ruwa ya khariju suna hita min khilalihi a tsakiyar wato hadari, shi a girgijen. Wa yunazzilu minas sama'i, Allah yana saukawa daga sama min jibalin duwatsu. Ana abin da aka yi da duwatsu su ne ruwa waɗanda an manya-manya kamar waɗanda a tare da ƙanƙara. Fiha, a cikin ruwan nan akwai min baradi, kuma waɗansu masu sanyi, ai ma'ana nau'i na ruwa waɗanda suke in suka sauka ga shirke-shirke suna cutarwa. Kamar kona gare mu kila ce an yi ambaliya ko kuma sanyinsu ya zama ya tsananta, shibka ta tsimbire ya zama ba ta amfani. Faisibu bihi, Allah yana samarwa da waɗannan ruwan waɗanda suke masu sanyi waɗanda ke iya cutarwa man ya sha'u, wato ga waɗanda ya so, sai ya zama shuka ba ta yi kyau ba a wannan shekara, ko a yi ambaliya ko ruwan su yawaita ya zama shuka ba ta samu a sarari ba, ya zama ta lalace. Wa ya sarifu, kuma yana juyar da waɗannan ruwan masu sanyi an maye sha'u ga wanda ya so, sai ya zama amfanin gona ya yi kyawu. To idan hadari ya kama, ya kada yana sana barki, hasken na walƙiyarsa yana kusanta ya sabu bil absar, ya tafi da ido. Ai ma'ana in aka samu walƙiya wani bi kamar ta amsha ganinka, sai ya zama ma an hizga ganinka, ya zama ba ka gani. To shine ya kada sana barki ya sabu bil absar. Na.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
To cikin waɗannan abubuwa na sabkar ruwan sama da kuma wani lokaci a samu amfanin gona ya yawaita ta hanyar ruwa, wani lokaci a samu kuma bala'i ya auku, duk waɗannan da har haɗa giragizai ɗin nan da aka ambata har su koma hadari da zubar ruwan sama da kuma walƙiya ɗin nan da sauran ire-irensu, duka abubuwa ne waɗanda ke nuna ikon Allah. To wani abu kuma wanda ke nuna ikon Allah da cewa mai yin haka mai iko ne ga ya kawo tashin alkiyama. Yuqallibu Allahu, Allah yana jujjuya al-laila dare wannan hara da yini. Dare ya taho ya ɗaga, yini ya zo ya ɗaga, dare ya zo, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Ba taɓa ganin wannan abu ya sauya ba. Ashe ya nuna mai yin aikin nan guda ne, kuma shi ya cancanci abota masa, kuma wannan abu yana nan yana ɗorewa har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki wannan tsari na duniya ya zama zai warware, sai a shiga tsari na lahira. To shine yuqallibu Allahu al-laila, Allah yana jujjuya dare wannan har da yini. To cikin waɗannan abubuwa da aka ambata na ruwan sama da giragizai ɗin nan da sabkar da ruwa, da ruwa wani lokaci su amfanar da inda za su cutar, da juyawar dare da yini, inna fi zalika, cikin wannan la'ibra akwai wa'azi li ulil absar ga ma'abuta lura. Na.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجليه ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
To wallahu Allah khalaqa, shi ya halicci kulla dabba, duk abin da ke taka ƙasa shi aka ce ma dabba. Mutum dabba ne da sauran duk halittu waɗanda ke taka ƙasa. To Allah ya halicce su min ma'i, daga ruwa. Faminhum, akwai daga cikin su man yamshi, wanda ke tafiya ala badanihi, akan cikinsa, kamar yadda macizai da sauran ƙwari ke jan ciki. Wa minhum, akwai daga cikin su man yamshi, wanda ke tafiya ala rijlaini, akan ƙafafu biyu, kamar mutum da tsuntsaye. Wa minhum, akwai daga cikin su man yamshi, wanda ke tafiya ala arba'in, akan ƙafafuwa huɗu, kamar sauran dabbobi na ni'ima da sauran dabbobi na dawa na daji. To waɗannan su an ka ambata muna, amma sai aka ce a khalqullah, Allah yana halittar ma ya sha'u, abin da ya so. Akwai halittu da yawa da Allah ya yi ba mu san su ba. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, ga dukkan komi, qadiru, mai iko ne. Saboda haka Allah yana da iko ya halicci halittu daban-daban waɗanda ba mu da labarin su. Na.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To Allah ya ce laqad anzalna, haƙiƙa mun saukar da ayatin, ayoyi, mubayyinatin, masu yin bayani. Wannan idan aka karanta shi da kasara shine mubayyinatin, amma an karanta shi mubayya, wato sai zama ayoyi bayyanannu kenan. Laqad anzalna, haƙiƙa mun saukar da ayatin, ayoyi, mubayyinatin, masu yin bayani a cikin Alƙur'ani. Wallahu yahdi, Allah yana shirya da man yasha, wanda ya so, wato ta hanyar waɗannan ayoyin, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, shine addinin musulunci. A koyaushe hanya wadda an madaidaiciya, wadda ake ni wadda ta ƙwarai, shine addinin musulunci. Babu wata hanya wadda a cewa ga ta ta ƙwarai ce saɓanin addinin musulunci. Na'am.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
To nan bayani ne ga halayyar munafukai a cikin wannan sura. Allah yana ambata mana halayyarsu musamman a majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waya ƙuluna, suna cewa su munafukai, amanna, mun ba da gaskiya, mun yi imani, billahi, da Allah. Suna cewa ai sun kaɗaita Allah da bauta. Wa biyar rasul, kuma suna cewa sun yi imani da manzon Allah. To shine suna cewa mun ba da gaskiya da Allah da manzo, wa adana, kuma mun yi biyayya ga abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce, ga duk abin da sun kai hukunci da shi. Amma kuma za ka ga sun mai ta wallafa fariqun, sai a samu wata jama'a minhum, daga cikinsu, sun juya sun ba da baya sun bijire, min ba'da zalik, bayan cewa sun yi imani da Allah da manzo kuma sun yi da'a, to sai a ga sun kau da kai sun bijire. To Allah ya ce wa ma ulaika, waɗancan da kayan haka ba su kasance bil mu'minina, masu imani ba. Na'am.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa idza du'u, idan an kira su, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzonsa, a kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah, da ya kuma bainahum, don shi hukunci a tsakaninsu, idza fariqun minhum, sai ga wata ƙungiya cikin su, mu'ridun, suna kau da kai, ai ma'ana ba su son su zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a gaya man al'adar su, in su adda gaskiya za su taho da gaggawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hukunci. Amma idan ya kasance su abba su da gaskiya, to ba su tahowa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan da an ka ce Idan an kira su zuwa ga Allah da manzo dan yayi hukunci a tsakaninsu, to za a ga wata jama'a daga cikinsu suna bijirewa ga zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan ya kasance su abba su da gaskiya. Wa in yakul lahumul haqq.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
To in yakul lahumul haqq, amma in su adda gaskiya, ya atu ilaihi, za su zo inda manzo Allah mus'ini, suna masu gaggawa, ai ma'ana suna masu da'a, suna gaggawa don sun san su adda gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hukunci ga abin da a gaskiya, amma in su abba su da gaskiya ba su zo ba. Na'am.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
To aka ce a fi qulubihim maral, shin a cikin zukatansu akwai rashin lahiya ta kafirci? Amir tabu ko sun yi shakka? Babu shakka akwai ɗaya daga cikin waɗannan, in ma dai su kasance ba su yi imanin ba, da'awa ce kawai suka yi, ko kuma suna shakka ga annabcin annabi sallallahu alaihi wasallam. Am yakhafuna, ko suna jin tsoron an yahifa Allahu alaihim, Allah shi zalunci gare su rasulu da manzonsa, ko suna jingina zalunci ga Allah da manzo. Ɗaya daga cikin waɗannan ne, ko dai ya kasance ba su yi imanin ba, da'awa ta su kai kawai, ko suna shakka ga manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suna ganin hukuncin nan na Allah da na manzon Allah zalunci ne su a ɓangaren su. To kowane ɗaya daga cikin wannan kahirci ne, domin rashin yadda da Allah da manzo kahirci ne, shakka ga manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam kahirci ne, jingina zalunci ga Allah da manzo ne kahirci ne. To shi yasa an ce bal a ulaika, waɗancan kuma zalimuna, su ne azzalumai waɗanda sun ka kauda kai suka ƙi yarda da hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
To inna ma kana qaulal mu'minina, abinda azancin masu imani, duk wani mai imani abinda zai faɗa, iza du'u, idan an kira su, ilallahi, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, li yahkuma bainahum, don shi hukunci a tsakaninsu, to abinda za su faɗa wanda ko yaushe shi an magana ba da ta dace, shine an yaqulu, su ce sami'ina, mun ji, wa adana, kuma mun bi. Wa ulaika, waɗancan waɗanda idan an kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah suna cewa mun ji mun yi biyayya, to waɗannan humul muflihuna, su an masu rabo waɗanda za su tsira. Na.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wa man yuti Allah, wanda yi ma Allah da'a, wa rasulahu, kuma yi ma manzon Allah da'a, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, kuma ya kiyaye Allah, ai ma'ana dai ji tsoron sa yayi biyayya gare shi. To fa ulaika, waɗancan waɗanda adda waɗannan siffofin, sun kai ma Allah da manzo da'a, suka ji tsoron Allah, suka kiyayi duk abin da Allah ya ce a bari, waɗannan humul faizuna, su an masu rabbanta da aljanna. Na.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
To aqsamu, sun yi rantsuwa, billahi, da Allah, jahada aimanihi, iyakar rantsuwa wato wanda ta kai gaya matuƙa, cewa la in amarta mu, in ka umurce su da hita zuwa jihadi, La yakhrujunna, za su hita. Kulka ce masu, la tuqsimu, kada ku yi rantsuwa. Da'atun ma'rufa, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ce sananna. Ai ma'ana in kun yi da'a, da'a ɗin nan sananna ce, ita an mafi tabbata bisa ga rantsuwarku. Domin inna Allah, lalle Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikata. In kun yi da'a, Allah ya sani, in ba ku yi da'a ba, Allah ya sani. Duk abin da kun kai na aikace ko na magana ko kuma na aiki sananne ne a wurin Allah. Saboda haka rantsuwarku ba ta amfani, Allah ya san abin da a cikin zukatanku da saura.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
To kulka ce adi'u Allah, ku yi ma Allah da'a, wa adi'ur rasula, kuma ku yi ma manzon Allah da'a. Fa in tawallaw, idan sun juya ga barin yi masa da'a, to fa inna ma alaihi, abin da aka manzon Allah an dora min ma hummila, abin da aka dora masa na sadar da sako, yayi nashi aiki. Wa alaikum, ku kuma akan ku akwai ma hummiltum, abin da aka dora muku na mai da'a, shi ya sadar da saƙon Allah, ku kuma ku yi da'a. Wa in tudi'uhu, in kun yi masa da'a, kuka yi ma manzon Allah da'a, ta hatadu, za ku shirya. Wa ma ala rasuli, babu wani abu akan manzon da Allah ya aiko, illa albalagu, sai sadar da sako wanda yake almubinu, bayyananne. Abinda aka ce sadar da saƙon Allah, shari'a a hannun Allah take. Saboda haka in kun yi da'a za ku shari'a, in ba ku yi ba, manzon Allah ya yi nashi aiki, ya sadar da sako. Na.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi ma waɗannan da suka yi imani, minkum, gare ku, wa amilu salihati, kuma suka yi aikin ƙwarai. Sanda duk musulmi suka zama na ƙwarai, sun kai aiki da abin da Allah ya ce, to shi ko Allah zai zartar da alƙawarinsa. Wani alƙawari ne? La yastakhlifannahum, Allah wato zai sanya su su a halifofi, fil ardi, a cikin ƙasa, wato musayya daga kafirai. Ai sanda duk muminai suka zama akan imani na gaskiya, sun kai aiki da abin da Allah ya ce, to za su mallaki duniya, musulunci ya zama shi ma mai ko ina da ina. Kamar stakhlafar lazina, kamar yadda Allah ya sanya, wato ya wakiltar da allazina min qablihim, waɗanda suka gabace su na daga Bani Isra'il. Bani Isra'il, bayan da an ka halaka jababira masu taurin kai, Bani Isra'ila suka zama su suka mamaye, sun kai a lokacin da suka yi aiki da abin da a cikin Attaura, Allah ba su iko a bayan ƙasa. To haka waɗanda wannan al'umma, sadda duk musulmi suka riƙe da littafin Allah, sun kai aiki da abin da Allah ya ce, to za su masu a shugabanni, su an masu mulki a bayan ƙasa, za su rinjaye kafirai daɗa ko ina. To shine wannan wala yumakkinanna, kuma Allah zai tabbatar lahum, gare su, dinahum, addinin su, Allah zai tala lahum, wanda ya yarda, wato ya yarda musu, shine addinin musulunci, ya zama ya rinjaya ga dukkan addinai, kuma Allah ya yalwata musu a cikin ƙasashe, su mallaki ƙasashe. Wala yubaddilannahum, Allah zai musanya masu, min ba'da khawfihim, bayan tsoron da suke yi makafirai, to Allah zai horora musu da amna aminci.
Wannan abu ya tabbata zamanin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da halifofi da sun ka biyo baya, kai hatta da dauloli waɗanda an kai, waɗanda ma ba su kai tsarkin irin waɗanda suka gabace su ba, zamanin daular Banu Umayya da daular Bani Abbas, musulunci ya faɗaɗa. A waɗannan zamunna ne musulunci ya faɗaɗa a cikin Afirka ta Arewa, kuma ya tafi zuwa ƙasar Hindu da ina da ina, duk bisa ga wannan alkawari na Allah. Abin da yasa za su samu wannan, ya abuduna ni, domin suna bautata, in ji Allah. La shirkuna bi shay'a, ba su shirka wato da ni da wani abu. Ai me yasa sun ka samu wannan samun abin nan shimfiɗa a cikin ƙasa ya zama da mulki? Saboda sun kaɗaita Allah da bauta, sun yi ayyukan ƙwarai, ba su haɗa Allah da wani abu ba. Shine ya abuduna ni, suna bautata, la shirkuna, ba su shirka bi da ni shay'an, da wani abu. Wa man kafara, wanda ya kafirta ay ya butulci, ba da zalika, bayan waɗannan ni'imomi da Allah ya yi, ba na nuhi kafirci na hita musulunci ba, ai wanda ya kafirce ma ni'imomin Allah bayan an shimfiɗa addini a bayan ƙasa, aka zo aka yi watsi da waɗannan ni'imomi, to waɗannan da sun kai haka, fa ulaika, waɗancan, humul fasiquna, su ne fasikai. Na.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
To Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ati'ur rasul, ku yi manzon Allah da'a. In kun yi haka, la'allakum turhamuna, ku za ku samu rahama. La'alla ko shi in ta zo a ɓangaren Allah tabbaci na, ai in kun yi haka to za ku samu rahamar Allah. Na.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
To Allah ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tahsabanna, in aka karanta shi la tahsabanna, ai kada ka yi zato. In ku an karanta shi la ya hasabanna alladhina kafaru, ai waɗanda suka kafirta kada su yi zato. To la tahsabanna, kada ka zaci, alladhina, waɗannan, kafaru da suka kafirta, mu'jizina, wato suna buwaya, fil arli, a cikin ƙasa, ai ma'ana su yi zaton ba mu kama su, sun buwaya. Kada, wato kada ka yi zaton waɗannan da suka kafirta a ce su buwaye mu, ko a waɗannan da suka kafirta kada su yi zaton sun buwaya, domin wa ma'awahum, makomarsu ita ce annaru, wuta, wala bi isal masir, wanda kuma wuta ta zama ita makoma ce, to makoma ta muna. Na.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
To a can bayan an yi bayanin idan wanda an na waje zai shiga gida ya yi sallama ya nemi izini. To wannan shi kuma ana bayanin waɗanda a cikin gida, na daga galibi bayi masu hidima a cikin gida. Waɗansu lokuta da ƙananan yara waɗanda ke kai da kawo a cikin gida, su aka ce maɗawafu, waɗanda a galibi su shiga su hita, su shiga su fita, su cikin gida suke. To amma duk da su akwai mutum ƙila yana cikin wata halayya wanda bai son a gan shi da wannan kama. Kana cikin ɗakin ka, ƙila ka sake, ka tuɓe, To sai ka ji wani ƙidis hakan ga ya faɗo, to babu daɗi ga wannan, domin ƙila ya ganka da wata kama wadda ba abin gaba. To shine na aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yasta'zinkum alladhina malaka aymanukum, waɗannan da dama ku tan mallaka na bayi maza ko bayi mata ko yangi, wallazina da waɗannan lan yablugul huluma, waɗanda ba su cimma balaga ba, su ayyara minkun daga gare ku, waɗanda suke ƴaƴa sun san al'amarin mata da dai sauransu. To su ma in za su shiga ɗakunan ku, to akwai lokutan da za ake neman su nemi izini kafin su shiga. Shine aka ce salasa marratin, ai ga lokuta uku. Na ɗaya, min qabla salatil fajr, gabanin ai sallah asuba, baka farka daga kwana ba, to ba san yanayin da kake ba. To kamin su shiga inda kuke su kwankwasa su nemi izini. Kila in kuna cikin wata halayya wadda za ku gyara sai ku gyara kamin su shigo. Na biyu, wahina talaquna siyabakum, da lokacin da kuke tuɓe tuhahinku minaz zahira, saboda zahin rana, wato lokacin da rana ta kai tsakiya sanda ake kailula. Munan gare mu ba a cika kailula ba, amma galibi waɗansu ƙasashe da an ranar rana ta karkata to an shiga yin kailula, mutane za su shiga su tube su kwanta, an yi azuhur wani bi sai zuwa la'asar sannan a tashi. To su ma a wannan lokaci na da mutum ke sakewa, to shi ma kamin su shiga inda kuke su nemi izini. Na uku, wa min ba'd salatil isha'i, da bayan sallar isha'i shi kuma kamin a kwanta. Waɗannan lokuta salasu aurati, an ɗauke su al'aura ne guda uku. Galibi mutane sukan zama a su sake su ƙila tuɓe su zama cikin wata kama wanda ba su a gansu a kanta, shine salasu auratin lakum. To waɗannan lokuta al'aura ne wato gare ku. Laisa alaikum, babu laihi akan ku, wala alaihim, babu laihi akan su waɗannan bayin maza da mata da ƙananan yara, babu junahun laihi ba da hunna bayan waɗannan lokuta, don sun shiga gare ku ba da izini ba a waɗansu lokuta waɗanda ba waɗannan guda uku ba, bai zama abin zargi ba. Domin mi ɗawafuna alaikum, suna kai da kawo gare ku domin yin hidima. Ba'dukum sashen ku ala ba'alin ga sashi, ai ma'ana sashen ku ko ku kira su ko su ki abin nan su ce ayi kaza ko abin, kuna cuɗanya da su. Wato wannan ba'dukum ala ba'alin taukidi na ƙarfafawa ne ga ɗawafuna alaikum. To kazalika, kamar yadda aka yi bayanin waɗannan hukunce-hukunce, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah shi na muku bayanin ayoyi na hukunce-hukunce daban-daban. Wallahu alimun, Allah masani ne da al'amuran halittarsa, hakimun mai hikima ne ga abin da ya shirya gare su. Na.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
To wai za balagal adafal, idan ƙananan yara suka kai minkum gare ku, wato suka isa alhuluma lokacin su balaga, suka balaga, to su ma falastazinu, idan za su shiga inda kuke ga dukkan lokuta su nemi izini. Kamar sta'azana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗancan da sun ka gabace su inda aka yi bayanin waɗanda za su shigo cikin gida waɗanda an na waje, to su ma su nemi izini kamin su shiga inda kuke. Kazalika haka yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah shike muku bayanin ayoyinsa. Wallahu Allah alimun masani ne, hakimu mai hikima ne ga duk abin da ya shirya. Na'am.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
To wal qawaidu, waɗanda a tsofaffi minan nisa'i daga mata waɗanda yake sun ba haila, sun tsufa, To su waɗannan allati, waɗannan la yarjuna da ba su fatan nikahan amri, to waɗannan tsohin falaisa alaihin na junahun, babu laihi akan su an yi la'ana su tuɓe siyabahunna tuhahinsu, ai ma'ana kamar mai abin nan mayahi babba, ba da hidan sun aje ko da gaban mutane ne, domin an ɗebe shawa gare su. Amma duk da haka su ma gaira mutabarrijatin, ba masu bayyanawa ba, bizina da ƙawa wadda a ɓoyayya, wato abin da an na ado wanda ya shahi mundaye ko abin wuya ko irin mundaye na ƙafa da dai sauransu, in suna yin su to kada su bayyana da wannan ƙawar. Amma dai don mayahi babba don sun ebe wannan babu komi. Amma aka ce an ba su wannan dama ce, amma duk da su wa an yasta afifina, su kame kansu kada su ɗebe mayafai ɗin, khairul lahum na shehi alhairi gare su. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne ga maganganunku, alimun masani ne ga abin da a cikin zukata. Na.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To, malaman tafsiri sun yi lafa me dalilin saukar wannan aya. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa da an ka ce ya abin nan la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. To sai sun daga cikin sahabbai suka ce to ad'amu afdalul amwali, abinci shi an mahihici ga dukkan dukiya. To idan ya zama sun ci tare da wanda an makahu, makahu bai gana abinci, bai san kuma ina ne wani ɓangare an mahi daɗi ga abinci ba, wanda an gurgu bai iya zama sosai don abinci ya shige shi. Sannan wanda kuma an mara lahiya shi ma bai iya ɗiba abinci ya ci yadda ya kamata. To a za su iya haɗa abinci tare su ci. Akwai waɗanda suka tayi akan wannan. Akwai waɗanda suka tayi akan cewa kuma a'a, wato ba za su ci a abinci tare da waɗannan ba don suna ganin ƙazantarsu. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki ayar ta farko inda aka ce laisa alal ama harajin wala alal araji harajin wala alal marida haraj, ta sabka ne game da jihadi. Saboda haka akwai maganganu da yawa. To laisa alal a'ma haraji, babu laihi akan wanda an makahu, wala alal a'raji haraji, kun babu laihi ga wanda an gurgu, wala alal marila haraji, kun babu laihi ga wanda an mara lahiya. In aka ɗauki ta sauka ne game da jihadi, ai babu laihi ga waɗannan don sun yi zaman su gida ba su yi ta zuwa jihadi ba, domin ba a iya ɗora masu abin da ya zama Ba su iyawa. To wannan kenan. Ko a'a, laisa alal a'ma haraj, babu lahi ga wanda an makahu, wala alal araj harajun, babu lahi ga wanda an gurgu, wala alal marila haraj, babu lahi ga wanda an marar lahiya ga ya ci abinci tare da masu lahiya. Wala ala anfusikum, haka kuma babu laihi akan ku. Can an ka ɗauka cewa ai ma'ana masu lahiya ba laihi su ci abinci tare da waɗanda da wanda an makahu ko wanda an gurgu ko wanda an mara lahiya. Haka wala ala anfusikum, babu laihi akan ku an ta'kulu, ku ci, min buyutikum, a cikin gidajenku. Nan ba ana nufin gidanka na kanka ba, kamar gidan ɗanka ko gidan jikanka ko gidan jikan jika, dai abin da ya tahi. Duk gida mutum, gidan ɗa ne gidansa ne, gidan jikansa gidansa ne, gidan jikan jika gidansa ne. To babu laihi in kun zo gidan ƴaƴanku ko gidan jikokinku, ko ba su nan, ko da izini ko ba da izini ba, ba laihi don kun ci abinci. A wuce aba'ikum, ko gidajen ubanninku, ɗa gidan uba ne ko gidan kakansa ko gidan kakan kakansa. A wuce ummahatikum, ko kuma gidajen iyayenku mata, kamar mutum ya je gidan mahaifiyarsa ko gidan kakarsa da dai sauransu. A wuce ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku, gidan shaƙiƙinka ko gidan la'abinka ko gidan la'umminka, babu laihi don ka je ka ci abinci wurin. A wuce akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, gidan ƙanwarka da kuke shaƙiƙiya ko kuma la'abiya ko li'ummiya. A wuce amamikum, ko gidan ammominku, ƙanan uba ko wan uba da ake shaƙiƙi da uba ko li'abbi da uba ko kuma li'ummi da uba. A wuce ammatikum, ko gidan gwaggwanninku, ƙaunar uba ko ya uba da ake shaƙiƙiya ko li'abbiya ko kuma li'ummiya. A wuce akhawalikum, ko gidajen wato kawunnanku, ƙanan uwa ko wan uwa da ake shaƙiƙi da uwa ko li'abbi da uwa ko li'ummi da uwa. A wuce khalatikum, ko gidan innoninku, ƙaunar uwa ko ya uwa da take shaƙiƙiya da uwa ko li'abbiya da uwa ko li'ummiya da uwa. To duk wannan ba laifi in kun je gidajensu kun ci abinci ko ba tare da izini ba. An ma malaktum, ko abinda kun ka mallaki mafatihahu, wato ƴan makullansa, ai ma'ana abinda an ka ba ku taskoki kuka gudanarwa, ku kula da sito sito na abin ga, ba laifi don kun ci. Aw sadiqikum, ko gidajen abokanku waɗanda ya zama abokai na ƙud da ƙud. To duk waɗannan ba laifi don kun shiga gidajensu kun ci abinci. Laisa alaikum junahu, ba laifi ku kuma a gare ku an ta'kulu jami'an, ku ci tare da jama'a, aw ashtatan, ko daban-daban, don ka ci abincin ka kai kaɗai bai zama laifi ba. An ce wannan aya asali ta sauka ga wanda ya taharruji, ya ga bai iya cin abinci shi kaɗai, har in bai samu abokin ci ba sai ya bari. To shine aka ce to laisa alaikum junah, babu laifi akan ku an takulu jami'an, ku ci abinci a kuna haɗe, aw ashtatan, ko daban-daban. To duk waɗannan, fa idza dakhaltum buyutan, idan kun shiga gidaje, in gidajen nan babu kowa a ciki, to fa sallimu, ku yi sallama, ala anfusikum, ga kawunan ku. Idan mutum ya shiga gida ne ko gidan da babu kowa, ya ce assalamu alaikum, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, mala'iku za su yi masa raddi. In kuma akwai mutane ciki, to ku yi sallama. Ita sallama, ku ce assalamu alaikum, tahiyatan, gaisuwa ce, min inda Allah, daga wurin Allah, mubarakatan, abin sanya ma albarka, ɗayi ba da take mai daɗi, ai ma ana ba da lada a kanta. Kazalika, kamar yadda aka yi muku bayanin waɗannan hukunce hukunce, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah shi ke muku bayanin ayoyi, ana bayyana muku alamomin addini filla filla, la'allakum ta'qilun, ko za ku yi hankali ku ya zama kun fahimta. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
To wannan aya ana son a yi bayanin yabo ga masu imani, a lokaci guda ta zama wanka da kamar jirwaye ga munafukai. To shine Allah ce innamal mu'minun, lalle waɗanda an masu imani su ne alladina waɗannan amanu da sun ka ba da gaskiya billahi da Allah wa rasulihi da manzonsa. Sannan idan kanu ma'ahu, idan suna tare da manzon Allah ala amrin jami'in, ga wani al'amari wanda ya tattara jama'a, kamar irin hudubar juma'a ko manzon Allah ya yi kira don wani abu shi bayani, to lam yashabu, ba su tashi su tahiyar su hatta yasta'zinu, sai sun nemi izininsa. Allah ce innal ladina, lalle waɗannan yasta'zinuna da ke neman izininka ba su tahiya sai in ka yarda, ulaika waɗancan su ne alladina waɗannan yu'minuna billahi da ke imani da Allah wa rasulihi da manzonsa. To ire-iren waɗannan masu imani, fa idan sta'azanuka, idan suka nemi izininka li ba'ali sha'anihim, ga sashen al'amarinsu, fa azan, ka ba da dama liman shi ta ga wanda ka so minhum gare su, wanda ka so ya tayi ka ba shi dama, wanda kuma ko da ya nemi izini kaga akwai buƙata ga ya tsaya, to ka ce masa ya tsaya, amma wanda ka so kuma ka ba shi dama ya tayi. To ire-iren waɗannan masu imani, wasu taghfiru lahumullah, ka roƙan masu Allah gafara. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To Allah ya ce la taj'alu, kada ku sanya du'a'ar rasuli, kiran nan na manzon Allah, bainakum a tsakaninku, ka du'a ba'alikum, kamar kiran sashen ku ga ba'alan sashi. Ai kada ku kira annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya Muhammad misali, a za ku ce ya nabiyallahi, ya Rasulallahi, cikin tamshi da tawali'u da kankan da kai da kuma sassaucin murya, ba da ɗagawa ba. To shine ma'ana kada ku sanya kiran nan na manzon Allah a tsakaninku kamar yadda kuke kiran sashen ku da sashi. To in ana wurin taro, kada ya alamullah, lalle Allah ya san alladina waɗannan ya tasallaluna da ke fita ɗaya bayan ɗaya minkum gare ku liwazan a ɓoye. In su ana wurin abin nan huɗu ba, manzon Allah na huɗu ba, suna tare, sai wannan ya zunguri wannan, sai guda ya tashi hita, wancan ya zunguri wannan, wancan guda, suna hita ɗaya bayan ɗaya a ɓoye har su ƙare. Su ne haka munafukai ke yi. To shine Allah ya san waɗannan da ke fita ɗaya bayan ɗaya a ɓoye. Falihazar alladhina yukhalifuna an amri, waɗannan da ke saba ma wato umarnin nan na Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su yi saunat, su ji tsoron an tusibahum fitina, fitina ta same su, ai shine wani bala'i tun a nan duniya, aw yusibahum azabun alimun, ko azaba wanda take mai raɗaɗi da zama ta same su a lahira. Ai waɗannan da ke saba ma abin da manzon Allah ya ce, to su ji tsoron cewa tun a nan duniya kamin su koma ga Allah wani bala'i na iya faruwa gare su, ko kuma in an ba su nan duniya Allah bai kama su da wani abu ba, to su yi sauran lahira Allah zai kama su da abin da sun ka aikata. Na.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
To ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, abin da a cikin sammai da ƙasa na Allah ne, shi ya halicce su, ya mallake su, halittarsa ce, bayansa ne.
Kada ya alamu, lalle Allah ya san ma antum alaihi, abinda kuke a kansa. In kun yi imani Allah ya sani, in ba ku yi ba ya sani. Ai ma'ana dai Allah ya san waɗanda an masu imani na gaskiya, ya san waɗanda an munafukai. To sannan kuma ya san wa yawma yurja'una ilaihi, ranar da ake mai da su zuwa gare shi. Ai ma'ana Allah madaukin sarki ya san ranar da za talikai za su koma zuwa gare shi ne ranar alkiyama. Fa yunabbi'uhum, ya labarta masu, ai ya saka masu a wannan ranar bima amilu, da abin da sun ka aikata na alhairi da sharri. Wallahu bi kulli shay'in, Allah ga dukkan komai na ayyukan su alim, Allah masani ne.
Hukuncin mahaukacin da ya shekara 20 sai daga baya Allah ya ba shi lahiya. Ni a hukuncin sallah ta da azumi ne?
To wannan yana tambaya mahaukacin da ya shekara 20 cikin hauka, me hukuncin sallah ce da azuminsa? To malamai suna da fahimta biyu. Ita dai sallah ba ya ramkata, amma azumi akwai masu ganin yana ramkawa. Wannan in ka diba a cikin kodalin cikin littafin Ishimawi za ka ga cewa mahaukaci idza ada alaihi aqaluhu, in hankalinsa ya dawo mai shi ramka. Akwai waɗanda ke ganin sadda azumin ne ya same shi bai zama mukallaf ba, ai ma'ana ba a ɗora mai ba, to tunda bai zama mukallafi ba babu maganar ramko gare shi. Saboda haka in muka tayi akan masaban mu ta Malikiya, su suna ganin ana ramkawa, amma waɗansu suna ganin babu ramko sadda azumin nan ya kama bai zama mukallaf ba.
Assalamu alaikum. Ai wannan ba Allah ne tambaya ya mance bai yi alwala ba, sai ya bi ne ya yi sallar isha'i, ya yi tarawih, sai ya kai ga wani sai tuna bai da alwala. Ya ce ni a bisa kai ne.
To abin da akan sa ya yi alwala ya sake sallar isha'i, da in yana so ya yi tarawih baya ne, amma dai isha'i ne babu ta tunda bai da tsarki, babu isha'insa, da kuma duk tarawihin da ya babu shi. Amma kaga shi tarawih ba wajibi na ba a ce sai ya mai da shi. Sallar farilla ita an wajibi shi mayat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ya ce, an ce kallon mace haramun ne. To menene hukuncin su misali ɗalibai ne ce da aka ce an haɗa su aji guda da mata a makaranta, shin ko ya zama uzuri gare su?
A'a, ai kallo nan ba ce an kai aika rinke idon ka baka ganin kowa ba. Abinda aka nihi shawa, kallo na shawa, kallo na shawa, wannan shi abinda aka hana. Ai kuna haɗuwa kasuwa, kuna haɗuwa akan hanyoyi, ba sai makaranta ba. Kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sallah tare da su mata, kuma ai suna haɗuwa da maza, kuma har suna magana. Nan kallo da aka nihi babin shawa.
Sannan ya ce yana son Mallam ya taimaka mai da addu'a, yana so ya nemi ilimi mai yawa mai albarka.
To Allah shi ba da ilimi mai albarka mai yawa.
Wannan ya ce ina hukuncin ɗan uwansa ya san bai da abin da zai abinci ya ba yara, kuma yana da hali bai taimaka masa ba.
To in ya sani ya yi laifi, amma shi kuma kansa dole sai an bincike shi, shin kwanci ya yi don ɗan uwan kawai ya yi ta bashi ko a'a, ko a'a yana zabura shi nemo wa kansa, ko don galibi waje arna ba alakum li ba'alin fitina, su mawadata an jarabe su da marasa shi, ko yaushe wanda ba ya da ganin laifin mawadaci shi daɗa ko mi ƙoƙarin da ya kai ganin ya kai dai abu na nan gare shi ya hana mai. To wannan bai zama dalili ko shi, amma in ya zama kai ka iyaka ƙoƙarin ka ga biɗa ka rasa, to kuma ka shi ya san ba ka da, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, bai yi imani da ni ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kwana yana da ƙoshi, maƙwabcinsa yana gehensa, shi alhali ya sani ba ya da, to wannan bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya cewa yi wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, hasu ba imani, ba imani, ba da imani. Aka ce wane ne ya manzon Allah? Laqad khaba wa hasira, ya tabi ya yi hasara. Ya ce man ba ta shab'an, wanda ya kwana yana kosashe, wa jaruhu ja'i'un ila janbihi wa huwa ya'lam, Makwabcinsa yana gehensa yana da yunwa kuma shi alhali ya sani. To duk wannan hukunci yana hawa idan baka yi kwance ba cewa kai dole sai a kawo ma, amma za ka iya tashi ka bi ɗan makanka, wannan shi a asali ga shari'a. To idan haka ya zama ka yi iyakayinka, ka yi iyakayinka, ya zama ba a samu ba, kuma shi wannan mai wadatar ya san lalle ba ka da, kuma ya tabbatar da haka, to lalle in ya kwana yana ƙosashe, kai kuma kana da yunwa, to ya yi laifi a wurin Allah.
Wannan kuma ya ce yana da hili da ya saye don lalura a gare shi gaba. Ya ce to yanzu lalura sai da hilin ta matso. Ya ce shi hilin ya shekara kusan 2. Ya ce kuma kowace shekara sai ya hitar masa da zakka. Ya ce shin in ya sai da hilin yanzu kuɗin sai ya hitar masa da zakka?
To farko dai ba a ce in hili yana hili ko ci shekara kai mai zakka ba, babu inda aka ce haka. Babu inda aka ce a yi mai hili zakka. Ita ake ce ma ulula ihtikariya, abinda kake jiran yayi tsada ka sayar. To in ya shekara 10 ko 20 ba kai mai zakka sai sadda ka sayar. In ka sayar sannan kuma za ka yi mai zakka ta shekarar nan da ka saya in ya kai nisabi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.